Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ahlullah, amma ba'd. Yan uwa masu daraja, barkanmu da kasancewa irin wannan lokaci, sannan mu da fara fitowarmu a wannan kafa mai albarka, da kuma muna muku fatan alkhairi da kasancewa a irin wannan lokaci. Tattaunawa ce za mu yi tsakanin mu da ku masu sauraro, wai me ke jawowa ne mace ta haifi ɗa a cikinta kuma ta ɗauka ta yi watsi da shi ko ta je ta jefar da shi? Abubuwa ne guda biyu zuwa uku. Talauci dai a yanzu a wannan ƙasa tamu mai albarka ba ta kai faɗin da za a ce yanzu mutum talaka ne wadda har zai haifi ɗa da zai ɗauka ya je ya yi wurgi da shi a wajen fitsari ko a wajen wanka ba. Talauci bai kai mu yadda zaka ga wasu suna ɗaukan 'ya'yansu suna watsi da su ta yadda bai dace ba, sai dai a samu sakaci a wajen tarbiyya. Amma sallamar da 'ya'ya ko sayar da su akan samu jifa-jifa, amma yawanci bai ba a cikin al'adan Bahaushe ba. Yan uwa masu daraja, wani takaitaccen bidiyo ne dangane da wata jaririya da aka tsinta a wajen alola, ko ka ce wajen kama ruwa don yin alola a wani gidan mai, wadda aka jefar da wannan jaririya, ko ka ce aka je aka ajiye ta, tunda ajiya ne, tunda har an sa wasu kayayyaki da suna a rubuce a jikin takarda da sunan cewa in an zo sunanta wance, gashi nan dai a rubuce, wadda za mu zo da bayanin sunanta a cikin tsokacinmu. Yawa masu daraja, ɗabi'ar Malam Bahaushe tana kamanceceniya da ɗabi'ar Larabawa, tunda muna sane da cewa yadda Bahaushe ya samu asalin tarihinsa da kuma yadda ya samu riko da addini da kunya da yakana duk daga wajen Larabawa ne, malamansa kenan wanda suka koyar da shi addini. A yan uwa masu daraja, an samu ɗabi'u daga wajen Larabawa na jin gudun jin kunya, ma'ana bisna 'ya'ya mata da ransu saboda kar su jawo abun kunya da irin waɗannan ɗabi'u ɗin. To haka ma a cikin al'adar Malam Bahaushe, idan yarinya ta yi ciki ba tare da aure ba, yakan zamo babban abun kunya. Iyaye ma yakan zamo musu abun kunya, a riƙa ce ai wance ma ciki ta yi kafin ta yi aure, ko kuma shi uban a riƙa goranta masa cewa ai kana da yar da ta yi juna kafin nan aka aurar da ita. Wani abu dai makamancin haka daga cikin ɗabi'u na jin kunya da yakana na Malam Bahaushe. Allah ya musu albarka, ya mana albarka gaba ɗaya. Yawa masu daraja, amma abin takaici, saboda lalacewan zamani, saboda yanayi yadda tarbiyya ta gurɓace, ya a gaban iyayenta za ta yi juna ta haifa, kuma har iyaye ba su sani ba, ta raini ciki wata 9. Kamar yadda wannan da ta tsinci yarinyar take ƙarin bayani, yarinyar nan lafiyayyiya ce, ba ta da ciwon komai a jikinta, lafiyar ta ƙalau, kuma wannan jaririya tana ma ƙoshe ne. A yadda ita wannan da aka tsinci jariri ko ta tsinci wannan jaririya ta kawo take ƙarin haske cewa lafiyar ta ƙalau, ba ma ta jin yunwa, a ƙoshe take, kuma da alama lafiyayyiya ce, ba ciwon komai a jikin wannan jaririya, amma an je an ajiye ta. Me yasa aka yi haka? Saboda gudun abun kunya, saboda gudun kar ta girma a ce wance ta haifi ɗa ba tare da miji ba. Wannan abun kunya yana da yawa a cikin al'ummarmu, ga fasadin sabon Allah Maɗaukakin Sarki, wadda wannan yana daga cikin fusa ta Allah da al'ummarmu suke yi, kuma muke ƙara faɗawa cikin wannan jarabobi. Daga mun fita a wannan jarabawa mu shiga wannan. Irin waɗannan laifukan dole sai mun dawo mun gyara, mun daina aikata su kafin nan al'ummarmu mu yi nasara, mu tsinci kanmu a inda muke so mu tsinta, ko kuma mu samu gyaran da muke so mu gyara. Amma wala muddin muna tafiya irin wannan yanayi, to fa za a ci gaba da kwaɓawa ne kawai, za a ci gaba da kwaɓawa ne, ana tufka ne, ana tufka gaba baya na warwarewa, ana tufka gaba ana baya na warwarewa. Haka ta je wajen kawai ta yadda jaririyan har da sunan da aka sa mata da kayan da za a canja mata da zanin da za a goye su ma, kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyo da za mu sanya.
Gata nan ba ma sabuwar haihuwa ba ce ba, dan dai za ta iya kaiwa kwana 40 haka ko kuma ta kusa kaiwa 40.
To da me da me aka ajiye wannan jinjira?
Lokacin da na ɗauko ta dai, ina ɗauko ta kuma sai na ga leda, ga ledan nan a ijiye fara ta CD and ga tana ita na gani a kusa da ita a kulli. Sai muka ɗauko aka kwance, sai mutane suka dinga cewa a kwance, a kwance, ko za a ga wani abu a ciki shaida. Ana kwancewa sai aka ga kaya ne haka dai, wasu 'yan tsummo kara ne da za a saka mata, da hulunan sanyi guda biyu da na gayu guda biyu, sai kwalli, sai fauda, sai kuma wata laita a ciki. Sai aka ce to a buɗe laitan, tunda duk akwai mutane nan da aka fito daga masallaci, a duba a ga menene a cikinta. To ana buɗewa sai aka ga an sa "Assalamu alaikum, sunanta Halimatu Sadiya."
Wanda ya ije ta ya san cewar gurin da ake zuwa ana fitsari ne, ya zama dole a ganta, dan nan wanda basu biya kuɗi a masallaci suka yi fitsari ba suke zuwa su yi.
Da daddare ne kenan aka ajiye?
Akwai sakaki namu na iyaye, tunda har duk uwar da za ta ga yarta da ciki ta haihu ta reni yarinya kusan kwana 40, yarinya nan an gasa mata cibi na farko, na biyu an mata ƙulun kunne har guda biyu, na uku an mata aski, na huɗu yarinya nan bata tare da yunwa ko musƙala zarrat, saboda yarinyar a ƙoshe take kuma lafiyayya ce. Ga ta nan ba ma sabuwar haihuwa ba ce ba, dan dai za ta iya kaiwa kwana 40 haka ko kuma ta kusa kaiwa 40.
To, da me da me aka ajiye wannan jinjira?
Lokacin da na ɗauko ta dai, ina ɗauko ta kuma sai na ga leda, ga ledan nan a ijiye fara ta CD and ga tana, ita na gani a kusa da ita a kulli. Sai muka ɗauko aka kwance, sai mutane suka dinga cewa a kwance, a kwance, ko za a ga wani abu a ciki shaida. Ana kwancewa sai aka ga kaya ne haka dai, wasu 'yan tsummo kara ne da za a saka mata, da hulunan sanyi guda biyu da na gayu guda biyu, sai kwalli, sai fauda, sai kuma wata laita a ciki. Sai aka ce to a buɗe laitan, tunda duk akwai mutane nan da aka fito daga masallaci, a duba a ga menene a cikinta. To ana buɗewa sai aka ga an sa "Assalamu alaikum", sunanta Halimatu Sadiya. Wanda ya ije ta ya san cewar gurin da ake zuwa ana fitsari ne, ya zama dole a ganta, dan nan wanda basu biya kuɗi a masallaci suka yi fitsari ba suke zuwa su yi.
Da daddare ne kenan aka ajiye?
Akwai sakaki namu na iyaye, tunda har duk uwar da za ta ga yarta da ciki ta haihu ta reni yarinya kusan kwana 40, yarinya nan an gasa mata cibi na farko, na biyu an mata ƙulun kunne har guda biyu, na uku an mata aski, na huɗu yarinya nan bata tare da yunwa ko musƙala zarrat, saboda yarinyar a ƙoshe take kuma lafiyayya ce.
Yan uwa masu daraja, kun ga da yadda ta kasance, kun ga yadda wannan jaririya ga ta da siffa mai kyau, ga alamar lafiya, ga ta ƙosasshiya, kuma da alama ta faɗa hannu na gari. Alhamdulillah, sai dai kawai matsalar ba ta da asali. To wannan kuma shine abubuwan da ake buƙata, su waɗanda suka tsinci jariri su ci gaba da rufa mata asiri, a riƙe ta tamkar 'ya, kada wata ran wani abun ɓacin rai ya faru a mata gori a ce ai ke tsintacciyar mage ce ba ta ɗa, wai tsintacciyar mage ba ta ɗa ne in ji Bahaushe, ko wani dai karin magana makamancin haka. So a ji tsoron Allah, kar a mata gori. Kuma muna addu'a waɗanda duk ya tausaya wa rai, Allah Maɗaukakin Sarki shi ma ya tausaya masa. Ɗan adam ba abun walakantawa ba ne, ɗan adam bai kai a wulaƙanta shi, ko kuma ɗan adam bai kamata a ce ana wulaƙanta ɗan adam ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya karrama ɗan adam. Wannan yana daga cikin abubuwan da muke ƙara jan hankali, irin waɗannan fasikai ko waɗanda suke aikata fasikanci har ya kai su da samun juna. To in an samu haka, kar a riƙa jefar da irin waɗannan yara, kar a riƙa jefar da su, a riƙa kai wa hukuma, tunda hukuma tana da wurare da ta tanadar don karɓar irin waɗannan 'ya'ya ɗin. Za a raine su a kuma ɗauki ɗawainiyar makarantansu da sauransu. Abin da muke gudu shine irin waɗannan yara sukan faɗa hannun da ba na gari ba, sukan faɗa hannun waɗanda ma ba musulmi ba, sukan faɗa idan wanda ba musulmi ba ne yanzu ya tsinci wannan yarinyar, ya kake tsammani? Za a raine ta kuma za ta tashi a wani addini na daban, kuma a samu matsala. Ta taimaka wajen ƙara saɓon Allah da kiran Allah da kira wa Allah kishiya. To amma da ikon Allah, idan aka tashi aka tsince ta a hannun wanda yake musulmi na gari, to kaga za a same ta da kaɗaita Allah da kuma kaɗaita tauhidi da gujewa shirka. Sai dai kawai ita ba ta da laifi, waɗanda suka yi laifi su laifinsu na wajen Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda muka ji malamai suna faɗa. 'Yan uwa masu daraja, a duk inda kake, idan irin wannan saƙo ya kai maka, aka tsinci irin waɗannan yara, da a bari a wulaƙanta su, ko kuma in ke ce jarabawa ya same ki, kika yi irin wannan fasadi ko aka miki fyaɗe har ya kai ma zuwa ga ciki, irin waɗannan 'ya'ya in ba ku da nauyin riƙewa, ku kai su zuwa ga hukuma. Akwai hukumomi, ga masu wadata ma suna ta gina gidajen marayu, za su karɓa kuma za a raine su, za su tashi cikin aminci da lafiya. Yanzu ta tashi bata san uwanta ba, bata san ubanta ba, ta tashi bata san kowa nata ba, kaga asalinta ya zamo yankakke kenan. In komin daɗewa wani abu zai iya faruwa na gori, dama ga mu ba wasu mu ba su da riƙe sirri. Allah muke roƙo ya daidaita mana komai da komai, ya kawo mana ƙarshen irin wannan musibu. Allah Maɗaukakin Sarki ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya shiryar da 'ya'yanmu da al'umma gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.